Hello guys, welcome to my YouTube channel, and if you are new here, please subscribe and click the bell icon. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci a wannan channel ta ta Habib Forex and Crypto, inda muke kawo muku update dangance da abin da ya shafi forex trading da kuma ainihin wato cryptocurrency. Ina roƙonka, idan yau ne ka fara ziyartar wannan channel ta mai albarka, ko kuma ka jima kana bibiyar mu amma baka dangwala mana alamar subscribing ba, to muna so ka taimaka ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za a sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Yauwa. Kada ku mance, dangance da wanda yake son ya koyi forex trading daga farko zuwa ƙarshe, ko da mutum bai san komai a cikin forex trading ba, sai iya mina magana ta WhatsApp domin muna koya wa mutane forex trading insha Allah. Ko da mutum bai san komai a cikin forex ba, kuma alhamdulillah mutane suna fahimta sosai, suna nan suna ta trading na forex trading. Sannan kuma dangance da wanda yake son ya shiga VIP group din wannan muke sakin signals a kowace rana, shi ma zai iya mini magana insha Allah domin na gaya wa mutum yadda tsarin VIP group ɗinmu na signals yake. Yauwa, mun gode, mun gode, mu je mu fara bidiyo. A yau zan nuna muku yanda ainihin wato za ka rinka trading na support and resistance, sannan kuma da wani candlestick waɗanda za ka rinka amfani da su waɗanda za su canza maka trading style naka. Waɗannan candlestick idan ka riƙe su da kuma ainihin wato support and resistance, su kaɗai sun ishe ka ka yi trading a kasuwar forex. Su dai kaɗai sun ishe ka ka rinka fitar da signals da kanka ba tare da ka jira wani ya baka signals ba. Sannan kuma za ka na kana trading ka zama profitable trader, za ka na kana yin trading kuma kana samun riba a kasuwar forex trading. Yauwa, yanzu bari mun je mu fara bidiyo. Ina fatan duk wanda ke biya ta a cikin wannan bidiyo ya riga da ya dangwala mana alamar subscribing, sannan ya taba alamar ƙararrawa, sannan ya danna wannan bidiyon namu alamar like, sannan kuma kai share ɗin su zuwa ga domin su masu amfana. Mun gode. Da farko, a duk lokacin da za ka yi technical analysis, normally dai za ka yi amfani da wayar ka ta hannu ne ko kuma kwamfuta. Yauwa, bayan ka riƙe wayar ka ta hannu ko kuma kwamfuta, sai ka shiga cikin chart ɗinka. Yanzu bari mu shiga cikin volatility 25 index. Bayan ka shiga cikin ainihin chart ɗinka, sai ka duba wani time frame ne ya kamata ka fara dubawa. Sai ka fara duba a ainihin wato daily time frame. Kun ga ni ga yanzu na shiga a cikin daily time frame. Bayan ka shiga a cikin daily time frame, sai ka duba wani level ne ainihin wato market take. Ko da na duba, na cimma market tana wannan level, tana wannan level ɗin. Na cimma market tana ainihin wato wannan level, tana wannan level. Bayan na cimma market tana wannan level, sai na fahimci cewa a nan wurin an samu ainihin wato support ne a nan wurin, saboda haka akwai yiwuwar market ɗin za ta koma uptrend. To da na ga haka kawai sai na yi ƙoƙari sai na zana ainihin support ɗina a wurin. Misali, idan za ka zana support a nan wurin, ka fara zanawa tun daga wayannan alamun wayannan ainihin shadow ɗin nan, tun daga gare su wayannan layukan da su za ka fara, ba wai a nan za ka zana shi ba. A nan ya kamata ka zana support ɗinka. Yanzu bari na zana support ɗina domin ku ga yadda na zana. Yanzu ga shi na zana support ɗina, kuma ka zana shi ƙarami sosai saboda idan ka yi a lower time frame ba zai fito da girma sosai ba. Ina fatar kun fahimci me nake nufi. Yanzu kun ga gashi na zana shi ƙarami sosai, kuma zan aje shi a daidai nan wurin, a nan ne zan aje shi. Yanzu ga ainihin support ɗin na zana. Bayan na zana support ɗina a daily time frame, kawai sai na koma a ainihin wato 4 hour time frame. Bayan na koma a 4 hour time frame, sai na fahimci market ɗin za ta yi pullback ne, ma'ana za ta koma uptrend, sabida gashi a nan wurin ta zo ta taɓa ta yi bouncing, ta koma ta zo nan ta taɓa ta yi bouncing, ma'ana ta yi mana forming na ainihin wato double bottom a nan wurin. Gashi ta taɓa ta yi bouncing, nan ma ta taɓa ta yi bouncing, alama wannan market za ta koma uptrend. To daga haka sai na nemi candlestick confirmation a 4 hour time frame ɗin. Da na duba, sai na duba na gano cewa ai ta forming ɗin wani candlestick wanda ake ce ma doji. Saboda haka doji dama alama ce ta reversal candlestick ce, alama ce ta candlestick, alama ce ta kasuwa za ta koma uptrend kenan. Wannan candlestick na tsakiya da kuma gani, ƙaramin nan wanda yake da long shadow a ƙasa kuma yake da long shadow a sama da body ɗan ƙarami, shine doji candlestick. Da na cimma timing forming ɗin wannan doji candlestick, kawai sai na gano cewa wannan market ɗin za ta koma uptrend, saboda gashi ta forming ɗin doji candlestick kuma sannan a 4 hour time frame. Bayan na ga haka, kawai sai na ce ba koma ainihin wato 1 hour time frame, sai na cimma kasuwa ta yi mini forming ɗin ainihin wato ta yi forming ɗin shi wannan candlestick ɗin da kuke gani. Gashi ƙaramin bullish candlestick ɗin nan shine shooting star.
Wannan gashi nan shine shooting star, shi ma wannan mai bearish shooting star ne. Sai na cimma market ta hanyar forming ɗin shooting star kuma ta hanyar forming ɗin pin bar. Wannan candlestick ga ta nan mai red color ita ce pin bar, wannan ita ce shooting star red color ɗin nan ɗaya, sai ita ma wannan shooting star ce. To daga nan kawai sai na ce to na samu ainihin wato candlestick confirmation. To saboda in ƙara samun confirmation mai ƙarfi kuma na yi minimizing na risk management ɗina, kawai sai na ƙara komawa a 30 minute time frame. Bayan na koma a 30 minute time frame, sai na cimma ta hanyar forming na ainihin wato chart pattern confirmation. Idan ake ce chart pattern, ana nufin W pattern ko kuma M pattern ko kuma ainihin wato head and shoulder pattern ko kuma ainihin wato ascending triangle ko kuma descending triangle. Akwai abubuwa da dama chart pattern, domin ina ganin chart pattern da akwai sun fi guda 10, amma idan kana son ka san su, dole sai ka shiga tsarin mentorship program ɗinmu. A nan ne zan koya maka su daki by daki domin ka san su ɗaya bayan ɗaya. To yanzu sai na cimma a 30 minute time frame ta forming ɗin M pattern da yan time forming ɗin M pattern ko wajen duba market ɗin tana nan wajen, kuma gashi ta forming na ainihin wato different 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 candlestick confirmation a wurin. To kawai sai na ce to wannan market ɗin na samu confirmation ɗaya, na samu confirmation, na samu first entry confirmation a 4 hour time frame, a 4 hour time frame. Sannan na samu second confirmation a 1 hour time frame domin na samu shooting star. Sai na kuma na ƙara samun third confirmation ɗina a ainihin wato 30 minute time frame, a inda na cimma ainihin forming na ainihin wato W pattern ko kuma mu kira shi da double bottom. To a nan wurin kawai sai na yi buying. Bayan na yi buying, sai na saita stop loss ɗina a daidai nan wurin. Yawwa, a nan wurin na fara saita stop loss ɗina a nan ƙasan nan, a nan na fara saita stop loss ɗina. Da na ga market ɗin ta fara moving, kawai sai na mai da stop loss ɗina a daidai nan wurin. Ina fata da wanda ke biya ta a cikin wannan bidiyo ya fahimta da abin da nake nunawa a cikin wannan bidiyo ɗin. Ina fatar wannan bidiyon zai amfane ku, kuma sannan zai ƙarar da ku, kuma sannan zai gyaran muku ainihin wato trading style naku, ko kuma na ce technical analysis naku. Technical analysis ɗina technical analysis ne wanda yake da matukar matukar sauƙi sosai, kuma sannan is very smart strategies, saboda ina amfani da only support and resistance da kuma trend line, su ne nake amfani da su a duk wani signals da zan fidda. Kuma sannan alhamdulillahi signals ina na tafiya sosai, domin idan na fitar da signals ainihin guda 10, to yana da wahala ka cimma signals guda takwas ko guda tara ba su shiga ba, ko kuma ka cimma gaba ɗaya guda 10 ɗin sun je in profit. Only one ne ko only two ne sometimes zan yi failing nasa. Bari na gwada muku ainihin wato VIP group ɗina na WhatsApp inda nake sakin signals a kowace rana. Ina sakin 1 to 3 signals, kuma alhamdulillahi signals ɗin yana bamu haɗin kai, domin kuwa muna samun a lot of profit a signals ɗin da muke fiddawa. So kada ku yi ƙasa a gwiwa, ku garzayo ku zo ku joina a ainihin wato mentorship program nawa, ko kuma idan kana da ilimin basic ne kana so ka rinka trading, to za ka iya joina a VIP group ɗina wanda nake sakin signals a kowace rana insha Allah. Yauwa, wayannan candlestick din yanzu nan zan ƙara muku bayani dangance da wasu candle, wani candlestick guda ɗaya kuma wanda ya kamata shi ma a ce ko riƙe shi, domin wannan candlestick din candlestick confirmation ne wanda yana aiki sosai. Ba kowane candlestick bane bancin bullish engulfing da kuma bearish engulfing. Yanzu misali a daidai nan wurin kun ga gashi ya market ta forming na ainihin support. Kun ga ga support nan wurin, sannan kuma gashi an samu wani candlestick, wani bullish candlestick babba. Bullish candlestick ya haɗe bearish candlestick. Wannan candlestick kun ga gashi ya haɗe wannan ƙaramin candlestick ne, shine ake kira da bullish engulfing. Ko kuma a nan wurin kun ga gashi a nan wurin ma kun ga an samu ainihin support a nan, sannan kuma gashi an yi forming na candlestick guda biyu, da ƙarami wanda yake ja da kuma ainihin wato babba wanda yake ainihin wato green color. To wayannan shine yanzu kuma gashi wayannan candlestick ɗin guda biyu su ne ainihin wato bullish engulfing. Kun ga wannan bullish candlestick ya haɗe bearish candlestick ɗin nan, to su ake kira da bullish engulfing. To sai kuma a nan wurin kun ga bearish engulfing nan, kun ga yadda market ɗin ta yi forming ɗin ainihin wato wannan pattern ɗin, ta yi forming ɗin M pattern. Gashi a nan wurin an samu ainihin wato bullish engulfing, bearish engulfing, saboda wannan bearish candlestick ɗin ya haɗe wannan bullish candlestick ɗin. To waɗannan su ne bullish candlestick da kuma bearish candlestick. Sannan kuma na nuna muku a ainihin wato doji a 4 hour time frame. Yanzu nan bari na shiga cikin WhatsApp na nuna muku VIP group na wannan nake sakin ainihin wato signals a kowace rana.
Kuma alhamdulillahi muna samun ainihin wato a lot of profit a signals ɗin da muke sakewa. Yawwa, gashi za ku gan shi. Gashi mun shiga cikin group ɗin. Waɗanga duka signals ne waɗanda nake fitarwa a kowace rana. Nakan fitar da signals, nakan fitar da 1 to 3 signals. Wannan signals ɗin kuma gashi an rubuta yesterday signals ne wannan na saki a jiya, kuma alhamdulillah signal ɗin ya ba profit. Kun ga yadda kasuwar ta tafi ta bada ainihin wato profit. Da wanda ya san ko menene trade, ya san forex, ya san anan ne aka shiga market. Ga stop loss nan, ga yanda kasuwar ɗin ta tafi. Ga inda nake gaya musu cewa wannan trade ɗin yayi surprising ɗina, domin gashi ya bada profit na almost 8 US dollars, duk da mun shiga da mafi kankantar lot size. Gashi sai da profit ɗin ya ƙara tafiya ya kai ainihin wato 11 US dollars, inda na ce su ya kowa shi yi taking ɗin profit, sannan a jira wani opportunity. Gashi na rubuta cewa "Take the profit and wait for another opportunity." Yawa, ga inda na ƙara bada wani signal. Wannan signal na bada shi yau ɗin nan da safe na bada shi. Idan za ku diba time, na bada shi misalin ƙarfe 7 da minti 55, wato ma'ana na bada shi misalin ƙarfe 8 saura minti 5 agogon Nigeria. To kuma ga shi, kuma ga lantan da na bada signals, na ce buy BX 100S now, na ce amfani da lot size 0.1 lot size, ga kuma stop loss na bayar. To ga inda market ɗin tana nan tana ranging na wurin, nace musu hold this, nace su yi holding ɗin wannan trade ɗin, saboda ina tunanin cewa insha Allah zai je. Kuma ga inda market ɗin ta je, kuma gashi ya moving ya je, ma'ana ya bada ainihin profit. Kuma gashi ya bada profit ɗin da ya ba mu profit ɗin almost 11 US dollars. Anan mun shiga position guda biyu, kuma mun shiga da lot size mafi kankanta ne. Yawa, bayan an yi taking ɗin profit kuma sai na ƙara bada wani signals kuma again. Na bada wannan signal shi kuma misalin ƙarfe 2 da minti 47, inda na ce masa buy BX 75 now, na ce use 0.5 minimum lot size. Sannan kuma kun ga shi profit ɗin da shi. Kuma ga yadda market ɗin ta tafi tun daga nan wurin muka yi bayan, sai da ta tafi ta je can sama, ta bamu ainihin mun yi kusan profit ɗin 1 ratio 2 ɗin mu. Kun ga shi ta ba profit ɗin almost 6 US dollars, inda na ce su yi taking ɗin some profit, sannan kuma su saka ma other position, wato break even. Kuma ga shi sai da market ɗin ta tafi ta ba profit ɗin almost 7 US dollars, duk da mun shiga da mafi ƙanƙantar lot size. Kuma ga shi. Yawwa, to wannan shine VIP group ɗina wanda nake sakin signals a kowace rana. Nakan saki 1 to 3 signals. So saboda haka wanda yake son ya join a VIP group ɗina zai iya mini magana ta WhatsApp, domin zan aje lambar wayata a screenshot na a screen na wannan bidiyo. Sannan zan aje lambar wayata a description na wannan bidiyo, sai mutum ya ɗauki lamba ta, sai ya magana ta WhatsApp, ya sai na gaya masa yadda ainihin wato process ɗin yake. Yawa, duka duka a wannan bidiyo. Mun gode, mun gode. Haza bisalam, ku huta lafiya.